Media.
To ka cutar da kashi 50% da kwakwalwarka. Ɗaya. Na biyu, waƙa ta fi kowane bayani saurin isar da saƙo. Shi ya sa ba Alƙur'ani ba waƙa ba, amma yana amfani da uslubi na isar da saƙo kamar Alƙari'a Malƙari'a da kuma wasu surori saboda ya isar da saƙo. Amma Allah ya riga ya ce wa ma allamnahu shi'ira wa ma yanbaghi. To da yawa waɗannan ayoyi idan mutum bai tsaya ya yi nazarin su ba, bai fahimci Ƙur'ani yadda ya kamata ba, bai fahimci hadisi ba, bai fahimci rayuwar ɗan adam ba, to ba zai fahimci me ake nufi da waƙa ba. Idan kana so ka sami yaro ɗan shekara 1 ko ɗan shekara 2, yarinya ɗan shekara 1 ko ɗan shekara 2, samu su waƙa, za su yi rawa kuma za ka ga sun amsa wannan. Saboda me? Saboda halitta ce, is natural, kuma character ce ta jikin ɗan adam, halittar ɗan adam ce da baka isa ka raba wannan a jikinsa ba. Shi yasa duk inda ka sa waƙa ga yaro, ko a ina yake a duniya, ko ɗan waye shi, ko ɗan wace kabila, ko wani jinsi, namiji ko mace, ka sa masa waƙa, to kawai za ka ga ya amsa, saboda ɓangaren rayuwarsa. Kuma da ka cire wannan, ka cire al'ada, ka cire al'ada, ka cire rayuwa. To kuskuren da ake iya yi kullum shine rashin ilimi mai faɗi mai zurfi. Don haka ko kuma idan ya zama da cewa tunaninka kuntatacce, kada ka yi duka haramta wa kanka jin waƙa in dai babu sabon Allah a cikin. Kuma wasu lokuta akwai waɗanda har yanzu kan yi magani da waƙa na warkar da mutum daga cutuka, musamman depression, ciwon damuwa, waƙa tana warkar da shi. Kuma akwai lokacin da in mutum aka sa masa karatun Alkur'ani shiga wani hali, ba zai ji daɗin wannan makamai da zai ji maka ba. Wajen Ƙur'ani zance ne ba na Allah ba, saboda canjin ɗabi'a da Allah ya gina ɗan adam a kai. Kamar yadda ko kafiri in ya ji Ƙur'ani daga sauti mai daɗi zai bi shi. Da haka lalle ne mu sani kada mu cuci kanmu a kan jin
Ai ko ka taba sai ya dawo.
Kuma kada mu cuci kanmu a kan yin hukunci da ka ba da ilimi ba.
Eh, ai dama ta cika.
Sannan kuma a sani ita waƙa wata rayuwa ce wadda take cikin rayuwar ɗan adam.
Rage wani abu na tafi.
Shi yasa addini ba zai haramta ta kai tsaye ba. Kuma yana da kyau ya zama da cewa ka samu waƙoƙin da za ka dinga ji kana jin daɗi domin su taimaka wa tunaninka. Kuma idan kana jin waƙa za ka samu basira. Shi yasa duk inda mawaƙi yake daga Allah ne. Ba sharadi ne ka karanta waƙa ka iya waƙa ba. Ni yanzu ina son waƙa, amma ban iya waƙa ba. Kuma idan za a kashe ni ba zan iya yin waƙa ba, sai dai in ɗau ta wani haddace. Sai dai idan irin arjuzan nan zan yi wanda ake yi idan an zo ana duka, wanda take daman ƙagaggiya ce, ba wata waƙa ce mai amfani can ba, wanda masu nika suke yi ko masu daka ko masu surfe ko masu ɗinki. Wannan arjuza daman kowa ma zai iya kago tasa. Amma Allah bai bani basira wannan ba. Ko ka karanta arudi ba za ka iya yin waƙa, domin ita waƙa daga Allah take, ɗabi'a ce. In bai baka wani ɗabi'a ba, ka saka yi ta. Kuma insha Allah irin wannan tsari zai dinga tafiya. Allah ya ubangiji ya taimake.